Assalamu alaikum warahmatullahi. A cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger dai Saman Set. Tasha ce da za ta kawo muku ababe da dama, abin da ya shafi rayuwa yau da gobe da abubuwa abin da ya shafi duniya baki ɗaya da harkoki na siyasa na duniya baki ɗaya. Da Allah yan uwa a daure a yi subscribe, a yi liking da sha, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku. A yau muna ɗauke da wasu labarai wanda za su ƙayatar da ku. Gwamnonin Najeriya sun amince da ƙudirin gyara dokar haraji a ƙasar. A wata takarda bayan taro da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta fitar, ta nuna goyon bayanta ga ƙudirin gyaran dokar harajin, amma ta bayar da sauye-sauyen da ya kamata a yi a cikin dokar da aka gabatar a majalisar ƙasar a yau ɗin nan. Takardar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ayyana sabon tsari da za a raba haraji tsakanin jihohin a ƙasar Najeriya. Ƙungiyar ta ce za a raba kashi 50 na haraji da ake tarawa a ƙasar daidai da tsakanin kowace jiha, za kuma a raba kashi 30 bisa gudunmuwar da kowace jiha ta ba da wurin haɗa haraji, sai kuma kashi 20 da za a raba daidai da yawan al'umma a kowace jiha. Sai dai ƙungiyar ta ba amince da ƙarawa al'umma ƙasar haraji ba, wanda shi ma yake ƙunshe cikin sabuwar dokar. Ƙungiyar ta kuma buƙaci a cire wasu kayayyakin buƙata da kuma bayan noma daga cikin jerin kayayyakin da za a biya wa harajin a ƙasar.